Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, littafi na uku, kashi na 56, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, bari mu waiwaya asalin mu koma asalin ci gaban labari. Girgiza shi ya ji an yi, Atifa na faɗin, "Ka fita don Allah, ka bar ni kawai ka fita, ba na son ganin ka." Kallonta yake zaune kan gadon asibitin. Zuciyar shi cike da ciwo mara misaltuwa. Marubuciya Lubna Sufyan ta kara da cewa kalamai kawai ba za su misalta muku jin daɗin yadda kuke bi na a wannan tafiyar ba. Comment ɗinku ɗaya bayan ɗaya, addu'o'inku da fatan alkhairi. Ba zan dai gaji da godiya ba, a koda yaushe ina ƙaunar ku fiye da yadda kuke ƙaunar rayuwarmu. Mun dawo daga dogon labarin da muka yi a baya, me kuke tunanin yanzu kuma zai faru? Bara na gefe na ga suwaye da suwaye za su canka daidai, ina son ko gaba ɗaya. To mu ma Lubna Sufyan muna godiya da wannan labari naki mai faɗakarwa, wanda kuma ya kasance labari ne da ya faru a zahirin gaske. Dukkan sa'anan asibitin suka yi sallar isha'i, dan Katif ma Dawud ya je ya ɗauko shi daga makaranta ya kawo shi nan asibitin, har lokacin Zulfa ba ta tashi ba. Ko dokto bai shigo ba, Dawud kan duba ta ya ga komai lafiya. Hutu ne kawai take samu, hira suke abinsu. Dan kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna cikin nishaɗi da su kaɗai suka san ma'anar shi. Dare na yi Dawud, ka je ka ɗauki Yumna ku tafi gidanku, cewar mami tana kallon shi. Don hadda ni za ka tafi ko? Katib ya faɗi tun kamun Dawud ɗin ya amsa yana ƙara maƙalewa a jikin shi. Ɗan durƙusar da kai Dawud ya yi yana jin kunyar mami ɗin. Da na bari sai gobe in Allah ya kai mu, girgiza mishi kai mami ta yi. Ɗawainiyarta duka ta dawo hannunka, iya ƙoƙari antinta ta muku ai. Ko kwanciyarta asibiti mu ya kamata mu kula da ita. Yanzu za ka tashi ka tafi. Mami ta ƙarasa babu wajen musu a muryarta. Katib ya ci gaba da tsalle-tsalle a jikin Dawud yana faɗin zai bi shi. Zo nan ba yau ba, mami ta faɗi. Shagwaɓe fuska Katib ya sake yi yana kallonta. Girgiza mishi kai ta yi, dole ya sauka daga jikin Dawud ya koma inda mami ta nuna mishi. Gefenta ya zauna yana turo baki. Miƙewa Dawud ya yi, sai da safen ku mami, zan kira anjima. In dai kuna buƙatar wani abu kuma ku kira ni. Allah ya tashe mu lafiya, babu ma abin da muke buƙata, ka kwanta ka huta don Allah. Insha Allah, ya ce. Tayyab ne ya miƙe yana bin shi suka fita tare. Har sai da suka je wajen fakin ɗin cikin asibitin tukunna Dawud ya zaro mukullai daga aljihun shi. Yana ware ware na motar ya miƙa ma Tayyab, ka riƙe wannan a hannunka sai in je gida in ɗauki ɗayar. Karɓa Tayyab ya yi. Sauke ka a gida mana yaya, ya ce. A'a, ka zauna, ko za a siyo wani abu, zan hau mashin. Jinjina kai Tayyab ya yi, fuskar shi ɗauke da wani yanayi, ya ce, Allah ya sanya maka albarka da alkhairi a rayuwar aurenka yaya. Allah ya kula da kai fiye da yadda kake kula da mu. Allah ya baka farin ciki fiye da yadda kake bamu. Lumshe idanuwa Dawud ya yi yana buɗe su haɗi da sauƙi numfashi mai nauyi. Addu'ar da Tayyab ya mishi na nutsar da zuciyar shi. Amin Tayyab, in dai kuna so na a kusa da ku faɗa min kawai za ku yi, ka san hakan ko? Murmushi Tayyab ya yi, kana tare da mu a zuciyarmu koyaushe yaya.
tafiyar Hajiya Biba nake jin komai zai daidaita. Murmushi Dawud ya yi da yaƙi ji har cikin zuciyar shi. Ko ya tuna Hajiya Biba ba ta gidan nan sai ya ji wani farin ciki a zuciyar shi. Dan ya tsani ya ga inuwarta balle ita kanta. Sai da Tayyab ya ga ya hau mashin tukunna ya juya. Yana zuwa gida kan shi tsaye ɗakin shi ya wuce yana ɗauko makullin ɗaya motar tukunna ya fito. Duka akwatunan shi na nan falo inda suka bar su da safe ɗauka ya shiga yi yana kaiwa mota sai da ya gama tukunna ya shiga motar. Ya kunna yana juyawa da motar ya fita daga gidan. Waƙa ya kunna yana ƙura bolum ɗin waƙar na sa shi shiga wani yanayi mai wuyar fassarawa. Ita ya bari take ta maimaita kanta har ya ƙarasa gidan su Yumna. Tukunna ya fakin yana kiranta a waya. Ca ta mishi ya shigo shigar koyayi da sallama suka gaisa da anti tana tambayar shi mai jiki. Akwatunan lefen Yumna ɗin anti Fati ta ɗauko musu Dawud na ɗiba ya kai mota dukansu tukunna ya dawo. Anti ya kalla ban san kalar godiyar da zan miki ba anti, ban san kuma me zan ce ba. Allah ya shirya miki yaranki, Allah ya baki dukkan farin ciki. Amin Dawud ba sai ka gode min ba. Riƙe ka yi riƙe Yumna amana, shi kaɗai ne godiyar da za ka yi min. Kai alheri ne a rayuwarta, don Allah kar ka sauya hakan. Ya ce insha Allah. Dawud ya faɗi yana ƙara yi ma anti godiya tukunna ya ba su waje ita da Yumna ɗin. Kallon Yumna da ke zaune kanta a ƙasa anti ta yi. Ba komai yake da tabbas a rayuwa ba. Zan iya cewa kin samu mijin da zai iya yin shi wajen ganin farin cikinki. Don Allah ki riƙe shi da ‘yan uwan shi amana. Ki koyi danne ɓacin ranki a gaban shi in ba ya kama dole ba. Mahaifiyarki mace ce mai haƙuri ki yi koyi da hakan, ki guji zugar kowanne a kan mijinki. Duk wanda zai ce miki rayuwar gidan aure da sauƙi ƙarya yake. Duk wanda zai ce miki cike take da farin ciki ko da yaushe yaudarar ki yake. Rayuwa ce da soyayya kaɗai ta yi kaɗan ta riƙe ta. Rayuwa ce da take buƙatar fahimta, haƙuri, yafiya da kau da kai da abubuwa da a hankali duk za ki fahimta. Duk inda kina buƙatar wata shawara ki kira ni. Yumna da tunda anti ta fara magana take zub da hawaye ta ɗago tana share ƙwalla haɗi da miƙewa mayafinta ta ɗauka ta yafa a kanta. Mata da yawa danginsu ke kai su gidan mazajensu. Nasihar da anti ta mata mahaifiya da mahaifi ne suke maka ita duk biyun bata samu ko ɗaya ba. Har tsoro anti ta raka ta tana ƙara yi mata addu'a sosai kamun ta koma. Kanta a ƙasa yake haka take tafiyar a hankali tana zub da hawaye. Don haka ba ta ga tahowar Dawud ba sai karo da ta ji ta kai mishi. Hakan ya sa ta ɗago da kanta da sauri. Hawaye ne shimfiɗe a kan fuskarta da bai hana Dawud ganin kyan matar shi ba. A idanuwan mutane da yawa cikin kashi uku na kyawawa ko na biyu ba za ta zo ba. A idanuwan shi kyawunta mai yawa ne a zuciyar shi, kyawunta ba zai taɓa misaltuwa ba. Tashi ce ita zaɓin shi ce kyanta ya ishe shi. Kominta ya mishi daidai ya san damuwarta, ya san dalilin hawayenta. Idanuwan shi cikin nata muryar shi cike da ƙaunarta yake ji ya ce, Baki samu kalar bikin da mata da yawa suke samu ba, tare da ni za ki samu abin da kowace mace take samu. Tare da ni za ki samu abin da kowace mace take samu. Yumna, ba zan miki alkawarin farin ciki tare da ni ko da yaushe ba, zan miki alkawarin baki farin ciki duk sanda Allah ya bani ikon yin hakan. Mu je inda za mu fara rayuwa ta daban.
Inda za mu fara haɗa duniyar mu waje ɗaya. Dawud ya ƙarasa maganar yana miƙa mata hannun shi. Idanuwan shi take kallo inda wani abu ke fuskarta kamar zai haɗiye dukkanta. Kamun ta sauke su kan hannun shi da ya miƙo mata. Zuciyarta na sake karyewa, son shi na sake zauna mata. Wasu sabbin hawaye ne suka zubo mata. Hannunta ta kai cikin nashi da sauri kamar yana tsoron inda bata lokaci za ta fasa. Ya kama hannunta tsaf cikin nashi. Hankali ya kama ta suna takawa har inda motar shi take. Yana jin hannunta kamar dutse mai nauyin gaske cikin nashi. Yana jin yadda igiya aure ta ɗaure su waje ɗaya. Yana jin yadda lokaci ɗaya ya shiga rayuwarta. Ta yarda da shi ya aure ta, yanzu kuma ta miƙa mishi dukkan zuciyarta cike da yarda. Yana mamakin yadda wasu mazan ke manta duk wannan karamci su wulaƙanta matayensu. Yana rasa dalilin da zai sa ka karɓi rayuwar yarinyar mutane in har ka san ba za ka iya ba. Yana jin gara ka bar ta a gidansu, gara ka bar ma iyayenta in har ka san in ka aure ta za ka wulaƙanta ta, in har ka san ba za ka daraja ta ba in ka aure ta. Da tunanin nan fala zuciyar shi ya buɗe mata mota ta shiga, sai da ta zauna sosai tukunna ya rufe murfin motar ya zagaya ya shiga, yana jan su a hankali. Sai da ya biya da su ta cikin Republic ne ya siya musu kaji da kayan ciye-ciye kala-kala. Tukunna ya kama hanyar zuwa gidan da Abba ya bashi da yake a can Malali. Ƙofar gidan ya yi fakin, ga mamaki shi mai gadi ne ya buɗe mishi gate. Don haka ya sake kunna motar yana shiga gidan. Tun satin bikin da Abba ya zo da shi don ya shiga ya ga ko yana buƙatar a ƙara ko a sake wani abu. Lokacin ko fitowa bai yi ba daga mota don gani yake babu yanda za a yi ya zauna a nan gidan, bai ga dalilin da zai sa Abba ya ce inda ya bashi nan zai zauna ba bayan yana da nashi gidan. Mami da Labib suka tausasa shi. Don haka da ya fito daga motar kallon gidan yake, ba wani girma gare shi ba, Abba ya ce bedroom uku ne flat, amma ya ƙayatu sosai tun daga waje. Don har ya fi nashi ma, kamar an ce ya kalli gefen hagun shi, jeep ce babba baka sabuwa daidai ita, da mamaki a bayyane a fuskar shi ya ƙarasa. Wani ɗan rubutu da ke makale a jikin motar na jan hankalin shi. Ƙarasawa yana ganin ɗan kati ne, ya ɗauka yana duba jikin shi. Fatan alkhairi a rayuwar aurenka, na rasa abin da zan baka ‘yan Labib. Numfashi Dawud ya ja yana fitarwa. Lokacin da zai tsaya ba lokacin da zai tsaya tunani ba ne. Makullin da ke jikin murfin mota ya zare ya sa aljihunsa yana komawa wajen motar da ya bar Yumna a ciki ya buɗe mata. Ta fito tana kallon yanayin gidan, hannunta ya kama suka taka step biyun da zai hau da su inda ƙofar gidan yake. Har suka ƙarasa ya saki hannunta ya zaro makullin gidan ya saka da bismillah yana buɗewa. Hannunta ya kama yana faɗin. Yana addu'ar shiga gida. A hankali ita ma cikin zuciyarta ta maimaita addu'ar shiga gidan da ya yi. Suna saka ƙafafuwansu na dama tare falon Yumna take ƙare makallo, ba kyawun shi ba ne a zuciyarta. Farin ciki ne na cimma nasara. Farin ciki ne na bayan duk wahalhalun da suka sha. Yau su ne ƙarƙashin rufin gida ɗaya a matsayin mata da miji. Da sauri Yumna ta juya tana rungume shi, haɗi da zagaye hannunta a baya. Ta riƙe shi dam tana kuka take faɗin. Da gaske mu ne a matsayin nan? Dariya Dawud ya ɗora hannun shi a bayan kanta, ya kwantar da kanshi a kafaɗarta. Yana mata alama da ta shiru, mu ne Yumna mata da miji. Mu ne a matsayin nan. Dariya ta yi ita ma tana ƙara ɓoye kanta a cikin ƙirjin shi.
Ina son ka sosai shine kalmar da ta furta. Lumshe idanuwan shi yayi yana barin yadda zuciyar shi take dokawa a kan fuskarta. Ya bata tashi kamar amsar. Sai da ya tabbata ta nutsu tukunna ya ja ta ya zaunar da ita kan kujera. Ya koma ya dinga shigo musu da kayansu nan falon ya bar su. Koyaushe sun shirya su. Tukunna ya ɗauki ledojin kayan ciye-ciye da ya siyo ya miƙa ma Yumna. Hannun shi ta kama tana miƙewa. Ɗaya daga cikin bedrooms ɗin suka shiga. Kallon komai Dawud yake yi na cikin ɗakin da yake na baƙin silba. Komai na ɗakin baƙi da fari, murmushi ya ƙwace ma Dawud. Ƙarasawa ya yi kan gadon inda ya hango wani kati ya ajiye ya ɗauka. Ban san me zan baka ba yaya. Ina tunanin za ka so ɗakunan da kalar da na zaɓa. Daga Tayyaf. A ko'ina yake jin ƙaunar Tayyaf ɗin, yana can yana fushin Abba ya sa shi zama inda baya so. Su kuma suna nan suna ƙoƙarin ganin komai na gidan ya mishi yanda zai so shi. Cikin manyan kyautukan da za ka yi dace da su a duniya har da ƙauna irin wadda ke tsakaninsu da Tayyab, ƙauna ta tsakani da Allah babu gauraye a cikinta. Da ba shi da mami a rayuwar shi zai ce ɗan uwanka da kuka haɗa jini da shi ne kawai zai so ka har haka. Sai ta fahimtar da shi ƙauna ta gaskiya Allah ne yake dasa ta, yake ba da kyautar ta a tsakanin al'umma, ko da babu haɗuwar jini in kana da rabo za ka dace da irinta. Yumna ya kalla da take tsaye ya ce, kin yi isha'i? Ya buƙata kai ta ɗaga mishi. Ya ce, to ta mu je mu yi sallah. Ba ta yi musu ba ta nufi inda ya nuna mata toilet ne. Awala ta ta fito tukunna shi ma ya shiga. Falo ta koma ta buɗe cikin wata jaka ta ɗauko hijab ɗinta da sallaya ta koma musu da shi. Dawud ya ja suka gabatar da sallar nafila kala biyu, raka'a biyu. Suna idarwa ya juya ya ɗora hannun shi na dama a saman kanta yana karanto addu'a. Ya sauke hannun shi yana ɗora nata saman nashi kanta karanta. Murmushi Dawud ya yi ya ce, Allah ya bani ikon zama da ke cikin aminci. Ya ba mu ikon zama da juna cikin aminci, ta faɗi da sauri. Ya amsa da amin yana janyo ledojin da ke gefensu. Ya fito da fresh milk ya buɗe kaza guda ɗaya ce mu ci. Girgiza mishi kai ta yi, na ci abinci a gidan anti bana jin yunwa. Kallonta yake hakan ya sa ta sauke idanuwanta daga cikin nashi. Bai ce komai ba ya kama ledar ya rufe yana ajiyewa gefe ɗaya. Me yasa za ka rufe, me ka ci? Ya ce ban ci komai ba ya amsa ta. Ta ce don Allah ka ci. Idanuwan shi ya sauke cikin nata, kin san halaye na da yawa, kin san abubuwan da bana so da yawa Yumna. Cikin su har da yawan magana, mu ci ko mu bar shi dukanmu. Bata ce komai ba ta janyo ledar gabanta tana buɗewa. Da kanta ta dinga raba kazar da ƙasusuwanta tana tara mishi. Sai da ta gama kamar yadda ya faɗa ta san da yawa cikin halayen shi. Cikin har da yanda damuwa ke hana shi zama ya ci wani abu. Da kanta ta sa hannu ta ɗibi kazar ta miƙa mishi. Buɗe bakin shi ya yi ta saka mishi sosai take bashi. Babu abin da Dawud ke tunawa sai ummin shi. Da kewarta da ta mamaye ko'ina nashi. Ummi ce kaɗai take bashi abinci da hannunta duk inda bai da lafiya ya ƙi ci, ko wani a gidan bai da lafiya ya kasa cin abinci. Tunda ta rasu ya rasa wannan kulawar sai yau, ya manta yaushe rabon da ya nutsu ya ci abinci haka. Sai da ya ji ya ƙoshi tukunna ya girgiza mata kai kaɗan ta ɗauka ta sa a bakinta. Ta ɗauki fresh milk guda ɗaya ta buɗe ta miƙa mishi, karɓa ya sha fiye da rabi, ya miƙa mata ta karɓa ta ajiye. Na gode ya furta a hankali saboda bai san me zai ce mata ba don ta san ya ji daɗin abin da ta yi mishi. Murmushi kawai ta yi bata ba shi amsa ba.
Gyara zaman shi yayi yana jingina bayan shi da bangon wajen kamar yadda take zaune ita. Kanta ta kwantar jikin hannun shi, wata gajiya na saukar mata. Sun jima a haka shiru kamun Dawud ya kalle ta ya ce, "Tashi mu kwanta." Miƙewa ta tana wucewa kan gado. Dawud kan ban ɗaki ya shiga. Tana jin ƙarar ruwa, alamar wanka yake, fitowa ya ɗaure da towel a jikin shi. Ta sauke idanuwanta har ya fita daga ɗakin. Ya dawo jikinsa sanye da riga mai yankakken hannu da wandonta farare kal, hannun shi riƙe da riga ɗaya miƙa mata. Karɓa ta yi tana rasa inda ya samo ta, ɗan kala ɗaya na kayan lefanta ba ta gani ba. Wanda duk ta sa da bikin daban ya kawo mata su. Karɓar rigar ta yi ta miƙe ta shiga ban ɗaki wanka ta yi ita ma. Ta sako rigar ta fito tana zagayawa da sauri ta kwanta. Kwan ɗakin Dawud ya kashe musu yana kai hannu ya riƙo Yumna jikin shi. Cikin kunnen shi yake faɗa mata kalaman da sirri ne a tsakaninsu. Kamun ya fara nuna mata kalar son da yake mata. Kallon Atifa yake tun da suka tashi sallah da asuba suka koma suka sake tashi yanzu yake kula da idanuwanta da yanayin fuskarta, babu komai sai rikici fal a cikinsu. Menene ya buƙata? Ba komai, ta amsa tana kau da kai. Ya ce, "Ban yarda ba." Kallon shi tai tana turo labbanta da suka yi mishi kyau. Don Allah mu tafi gida, ni lafiya kalau nake jina, ba inda yake min ciwo. Tunda ta fara maganar yake girgiza mata kai. Kin ji abin da doctor ya ce, sati 2, yau kwanan ki nawa, 8 ko 9? Ya mutsa fuska ta yi tana shirin sa mishi kuka. Kar ki fara da hawayen nan ti, ba na son ganin su, babu inda za ki je. Ya karasa magana yana kallon idanuwanta. Don ta ga da gaske yake yi, ba inda za ta je ta ja mishi asarar bebi ɗin shi. Za ta yi magana doctor ya shigo suna gaisawa da Labib. Doctor, bana jin ciwon komai, na gaji da zaman asibitin nan, Atifa ta faɗi. Labib ya sauke numfashi, a kwanakin nan tana son yi mishi musu. Ya kuma san dalili shi yasa yake ƙyale ta. Zan iya sallamar ki in dai ba za ki yi wani aiki ba a gidan. Za ki kwanta ki dinga hutawa, ko da kwanakin sun cika banda aiki mai yawa. Labib Atifa ta kalla ya kau da kanshi gefe tunda bata ji maganar shi ba. Na menene za ta nemi izinin shi a yanzu? A sanye ta ce wa doctor ɗin, "Ba zan yi komai ba." Murmushi ya yi ya kalli Labib. Za ku iya tafiya gida, amma koya ta ji wani abu ku taho asibiti. Hannu Labib ya ba doctor ɗin haɗi da yi mishi godiya. Ko da ya fita Labib bai motsa daga inda yake ba. Yana kallon Atifa ta sako tana haɗa komai nasu har ta gama ta saka hijabinta. Mu tafi, ta faɗi. Miƙewa ya ƙarasa ya karɓi jakar da ke hannunta yana kama hanya. Yana jin ta tana bin shi a baya har suka fita daga asibitin suka ƙarasa wajen motar shi. Buɗe mata yayi ya zagaya ya jefa jakar baya tukunne ya shiga. Yana jin tana kallon shi har ya kunna motar ya ja su zuwa gida. Ko da suka ƙarasa jakar kawai ya ɗauka bai ce mata komai ba. Har suka shiga ciki ya hau sama yana nufar ɓangaren su ita da shi. Jakar ya ajiye mata yana juyowa da shirin fita daga ɗakin suka ci karo. ‘Yan Labib shi ne Atifa ta fara. Ya raba ta ya wuce ta rintsa idanuwanta ta buɗe ba ta ga abin da ta yi mishi da zai ɗauki fushi da ita ba. Asali ma ita ya kamata a ce tana fushin nan da yake. Tunda ba shiryawa suka gama yi ba, akwai bayanan da zai mata bai mata su ba. Takalmanta ta cire tana shiga cikin ɗakin sosai. Duk da ta yi wanka a asibiti bai hana ta sake shiga ban ɗaki don ta sake yin wani wankan ba.
Tana fitowa mai ta murza a jikinta ta shafa fauda. Jikinta ta feshe da turarurruka tukunna ta ɗauko riga da siket na atamfa. Ta saka ma jikinta simple ɗauri tauyi ta yi wa ɗan kwalin a kanta. Fita ta yi zuwa ɗakin Labib da sallama ta tura ɗakin ta shiga. Yana tsaye yana waya abu ɗaya da ta ji. Kowanne a sa ya kawo ta momi ko Mardiya ce ko kuma Uzain. Kamun ya ƙarasa wayar tana faɗin tamshi kenan sai da safe. Yana sauke wayar daga kunnen shi ya kashe ta ya ɗora kan miro inda yake tsaye vest ɗin saman kayan shi ya soma cirewa. Tukunna ya soma ɓalle maɓallar rigar shi kamar Atifa bata shigo ɗakin ba. Mene maka ta buƙata? Dan gara ya mata faɗan shi da ya dinga yi mata komai. Yana share ta. Abin ciwo yake mata bai amsa ta ba ya cire rigar shi. Yana yardawa a ƙasa ya shiga toilet ya ƙyale ta. Ta uwa a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.